Aniya laya.
Alkawari wanda ya kamata Dauda ya cika akan abin da ya shahi shugabannin ƙananan hukumomi da ya yi ma talakawan jihar Zamfara alkawari.
Wato kantomomi.
Na farko, kowa ya sani, yawwa, kantomomi. Kowa ya sani Dauda lokacin da ya rantsar da mutanen nan, ya rantsuwa da Alkur'ani na cewa da sun kai wata 6 zai sauke su, ya sa wanda za a zo a yi takara. Kuma ya dawo a yi zaɓe, ya ce duk wanda talakawa suke so su zaɓe shi kamar yadda shi ma aka zaɓe shi. To sai muka ga wannan alkawarin ba a biyo hanya na cika shi ba, wanda mu kuma a matsayin mu na 'yan jam'iyyar PDP masu mashi Dauda fatan alkhairi, ya kamata mu zo mu tuna masa ba tare da cin mutunci ba, ba tare da yarfi a gare ba, ba tare da zargi ne ba ko ba mutum ba ne mai cika alkawari. Babu wannan, har gobe ina da yakinin Dauda mutum ne mai cika alkawari.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Shirin Farar Aniya Laya shiri ne mai manufar siyasa, wanda kuma 'yan siyasa ciki da wajen jihar Zamfara kan shigo domin baje kolin ababe da dama da suka shafi siyasa a Najeriya. Shirin kan baiwa 'yan siyasa kunzubin lokaci domin yabo ko hannunka mai sanda kan abubuwa da dama a gwamnatance da ake ganin suna tafiya ba daidai ba, ko kuma shawara kan ababe da dama da suka shafi siyasa a Najeriya. Shirin na yau ya karɓi bakuncin wani jigo a jam'iyyar PDP kuma mai kare muradu da ƙudurora na gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, wato Honorable Bello Hussaini Magamin Diddin Maradun. Ga dai yadda tattaunawarsa ta kasance tare da abokin aikinmu Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum, suna na Honorable Bello Hussaini daga karamar hukumar mulkin Maradun a mazaɓar Faro Magami, garin Magamin Diddi.
Na'am.
Ina amfani da wannan dama, na shigo ne domin ƙara kira kamar yadda muka saba da jan hankali akan wannan gwamnati tamu mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma shi kansa da gwamnatinsa akan abin da ya shahi na gudunmuwa na shawara da abin da muka ga an yi daidai da wanda muka ga aka sun yin daidai, mu yi kira domin wannan gwamnati ta mu ce domin a yi daidai da izinin Allah.
Na'am, a wato Honorable Bello, kamar yadda ko in ce idan na fahimta, kamar ka shigo ne da ɗan ƙorafi haka da kuma a jan hankali da ma hannunka mai sanda a wannan gwamnati a taku ta wato Dr. Dauda Lawal ƙarƙashin jagorancin a jam'iyyar PDP ko?
Na'am, kamar haka ne.
Na'am.
A ƙorafina na farko da kuma jan hankali na zuwa ga ita kanta gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shi mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare.
Na'am.
A kan abin da ya shahi shugabannin ƙananan hukumomi akan abu alkawarin da yamma al'ummar jihar Zamfara na cewa ƙananan hukumomi ya ba su wa'adin wata 6 don suka kai 6 months nan za a kowa zai sauka a yi zaɓe, wanda talakawan jihar Zamfara suke so su zaɓe shi kamar shi yanda talakawan jihar Zamfara suka zaɓe shi.
Na'am, a to kamar yanzu kwanakin nasu, watannin nasu 6 sun cika ne ko dai suna dab da cika?
Alhamdulillah, kusan in ce aski ya kawo gaban goshi. Kusan watan nan 6 da aka ce bai wuce kwana ba zai wuce sati ɗaya ba wanda ya kasa akan cewa watan nan 6 ya cika kamar yadda wa'adinsu ya kama na wata 6.
To ba ita gwamnati bata ganin cewa lokacin ya riga ya karatu, shin bata yi wani shiri na gudanar da zaɓe ba ko tana wani shiri ne na a ƙara musu wa'adi ko kuma canja su da wasu a matsayin waɗanda za su ci gaba da riƙewa kafin zaɓen?
To alhamdulillah, kamar yadda muka san mai daraja gwamnan Zamfara a daidai gwargwado yana cika alkawarla waɗanda muka san in ya ɗaukan ma al'umma. Domin kamar yadda muka sani, mai daraja gwamna yana yi ne domin talakawan jihar Zamfara, ba yana yi ba ne domin bukatarsa, domin Dauda mutum ne wanda Allah ya masa arzikin da ko yana gwamna ko bai gwamna zai iya riƙe kansa, kuma zai riƙe al'ummarsa, kuma zai riƙe iyalinsa. So mu mun sani Dauda ya muna alkawarin cewa mutanen nan wata 6, so sai muka ga sabanin abin da Dauda ya faɗa mana.
Me ya faru?
Na cewa Dauda kawai yadda muka san shi mutum mai alkawari. Saboda haka muna ƙara kyakkyawan zato na cewa yana da alkawari. Kuma har gobe muna cewa Dauda na da alkawari. Amma jan hankalin da muke ga mai daraja gwamna da ya sani talakawan jihar Zamfara suna nan kalle da shi akan abin da ya shahi mulki ne da alkawarin da ya masu. So idan ka yi ma mutum alkawari na farko baka cika ba, so kai da kanka ka sani soyayyar da yake maka idan tana 100% za ta dawo 80%. So idan ka sake masa wani alkawari baka cika ba, so in tana 80% za ta dawo 50. So daga nan dai mutuncin ka zai ta raguwa, zai ta raguwa, zai ta raguwa, har ya dawo ya kalle ka cewa kai baka da mutunci a gare shi.
Shin Honorable Bello, shi a mai daraja gwamna Dauda, a wani alkawari ne kake ganin kamar ya dace a ce ya cika shi kuma aka samu akasin haka?
Alkawari wanda ya kamata Dauda ya cika akan abin da ya shahi shugabannin ƙananan hukumomi da ya yi ma talakawan jihar Zamfara alkawari.
Wato kantomomi.
Na farko kowa ya sani, yawwa, kantomomi. Kowa ya sani Dauda lokacin da ya rantsar da mutanen nan ya rantsuwa da Alkur'ani na cewa da sun kai wata 6 zai sauke su, ya sa wanda za a zo a yi takara. Kuma ya dawo a yi zaɓe, ya ce duk wanda talakawa suke so su zaɓe shi kamar yadda shi ma aka zaɓe shi. To sai muka ga wannan alkawarin ba a biyo hanya na cika shi ba, wanda mu kuma a matsayin na 'yan jam'iyyar PDP masu mashi Dauda fatan alkhairi, ya kamata mu zo mu tuna masa ba tare da cin mutunci ba, ba tare da yarfi a gare ba, ba tare da zargi ne ba ko ba mutum ba ne mai cika alkawari. Babu wannan, har gobe ina da yakinin Dauda mutum ne mai cika alkawari.
A ganin cewa Honorable Bello, ganin cewa kamar da kace kusan mako ɗaya ne ya rage a wato su wa'annan kantomomin wa'adin da aka ɗiba musu ya ƙare, kuma bisa dukkanin alamu babu wani shiri da gwamnati ta yi na gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi kamar yadda ta shata bayan watanni 6. A shin yanzu me ya faru ne, ko kuma me kuke ganin zai faruwa tunda har ba a shirya gudanar da wannan zaɓe ba, ga kuma lokaci ya riga ya cika?
To alhamdulillah, abu na farko wanda muka gani yau kawai washe garin ɗin yau safiyan nan sai muka wayi gari muka kalli an sake ba da sunayen kantomomin nan na cewa daraja gwamna ya aminta da cewa 'yan majalisu su aminta na cewa a ƙara masu wa'adin wata 3, wanda tsakani da Allah dukkan wani ɗan siyasa na jihar Zamfara yana tabbatar maka cikin local government ɗin 14 da muke da su. So zan tabbatar maka da cewa local government 10, wallahi tallahi cikin mutanen da muke da su gaba ɗaya na local government 10, kashi 100 na local government ɗin 10 da muke da su na mutane, wallahi tallahi kashi 90 duka ba sa goyon bayan wannan abu, kuma ba su ji daɗi ba. Kuma wannan abin ya sa mutane sun fara shakku akan mai daraja gwamna, wanda ni har yanzu ina ɗaya daga cikin mutanen da ban da shakku ga alƙawarin Dauda. Amma kamar yadda mu muke karo da mutane mabambantan wurare da mutane kuma da wayoyi da waye da wanda kake hulɗa da shi ta ido da ido ya kalle ka ya gaya maka wani na tsorata akan abin da ya shahara fari na Dauda da ya mun. So har yanzu mu muna da wannan tabbacin cewa Dauda yana da alƙawari, amma har yanzu shi dai wannan abin ya ɗaga muna hankali na cewa mai daraja gwamna na farko ya ce za a yi zaɓe, an zo ya sake ba mutane wani wa'adin wata 6. Abu na biyu, ya yi rantsuwa da cewa wallahi tallahi duk wanda bai yi abin kirki ba ko kuma duk wanda bai yi abin da aka aike shi ba, ya rantse da cewa shi zai cire shi. Wanda mu muna da wannan complain wanda ya shahi yanki na wanda na sani, kaga dole sai abin da nake kallo yanki na da nake da can nake da alhakin yi magana akan abin da ya shahi ƙarfi kantoma da abin da aka yi da abin da ba a yi ba, dole dole nan zan tsaya a yi magana, domin ba yadda za a yi ina da matsala gidana.
In tashi in ce gyaran matsalar gidan wani zai ban gyara ta gidana ba. Wannan shi ne.
To Honorable, kafin ka ci gaba da ɓangaren alkawarin da ya na cewar idan wani wato wanda ya ba mukami ko kuma wani wanda ya naɗa a matsayin kantoma bai sauke nauyin da aka ɗaura masa ba, zai ɗauki mataki a kan shi. Kafin wannan shi, wato dangane da ƙarin wa'adin da ake ganin cewa ya musu wanda ba daidai ba ne na watanni 3, shin ba ku ganin cewa ya yi hakan ne domin a kammala shirye-shiryen da za a gudanar da sahihin zaɓe wanda kowa za a ba shi damar shi, musamman ku 'yan ɓangaren fati za a ba ku wato damar ku ta wadda wato jam'iyya ta ba ku ko kundin tsarin mulki ya ba ku na cewar kowa ya fito takara a dama da shi idan gwamnati ta riga ta shirya abubuwan da suka kamata? Ba ganin cewa idan ya yi wani abu ko kuma idan ya ce za a yi zaɓen nan ba tare da shirin komai ba, abin nan za a koma kuma ana ganin laifin shi?
To ai idan aka ce haka nan, ba wannan mutanen da aka sa kantomomi su kaɗai ne 'yan siyasa ba, ai akwai mutane waɗanda 'yan siyasa waɗanda ya kamata a saka ma kowa da aniyar da yi. Akwai mutanen da suka wahala sosai, waɗanda wannan kantomomin ina tabbatar maka da cewa idan dai ta su za a bi, wallahi ina tabbatar maka zaman da ake ciki yanzu, na rage maka da Allah, dukkan kantomomin da ka sani wallahi masu iya cin zaɓe, a ce ko da a ce wai a yi repeating ɗin zaɓen gwamna, a ce kowane kantoma an ba shi dama, yawwa, kowane kantoma a ba shi dama ya ciyo yanki ne, na rantsi da girman Allah ko biliyan 1000 za ka aje ma wani, na rantsi da Allah bai iya cin zaɓe. In ci su za a bi wannan mutanen ba wai siyasa za su gina ba, ba wai magana su gina siyasa, suna yi ne domin buƙatar su. Saboda haka mu muna ba gwamna shawara akan cewa a yi mai yiwuwa alƙawurran da aka yi idan ba su samu ba, sai a dawo a bincike al'umma, kowace local government a bi al'umma, ya al'umma ya kuke ciki, kun gamsu da mulkin wannan mutane ko ba ku gamsu ba. Amma sai muka ga ita gwamnati tana yin gaban kanta, wanda bai kamata Dauda tun yanzu shekara ɗaya ba, ko kuma ce ƙasa da shekara ɗaya, Dauda ya fara yin mulki na cewa su talaka ko sun so ko ba su ba, wanda bai kamata ba. Mai daraja gwamna, a daidai wannan lokaci ina mutunta ka, ina ganin girman ka, ina ƙara roƙonka da cewa duk abin da za a abin da ya shafi ƙananan hukumomi a riƙa tuntuɓa al'umma, saboda rashin tuntuɓa al'umma matsalolin suna ƙara yawa. In ana tuntuɓa al'umma, talakawa su suka san halin da suke ciki, kuma su suka san jagororin da aka gare su.
Kayo tuni game da wato abin da ya yi rantsuwa a kansa cewa duk wanda bai sauke nauyin da aka rataya masa ba zai ɗauki mataki a kansa. A shin kamar daga cikin wasu daga cikin kantomomin kana ganin cewa ya kamata a ce an ɗauki wannan matakin ganin cewa ba su sauke nauyin da aka ɗora musu ba?
Eh, sosai sosai sosai, akwai su cikin jihar Zamfara waɗanda ya kamata a ce an ɗauki wannan mataki sosai. Kwarai kuwa akwai su wanda tsakani da Allah.
Na'am, kana yankin ƙaramar hukumar Magami a nan ƙaramar hukumar Maradun, wato kuna da kantoma misali, kamar yaya za ka bayyana irin yanayin ƙwazon aikinsa a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun na riƙo?
To alhamdulillah, kamar yadda kace zan bayyana aikin da na san shi matsayin na kantoma ya yi, wanda ba ni ba ko su waɗanda aka yi mulkin tare da su na ƙaramin hukumar mulkin Maradun. Idan ka zo ka tutsaye mutum tsakani ne da Allah, ya gaya maka abu 10 wanda shi kantoman nan ya yi wanda al'umma suka amfana ko kuma suke amfana naka. Idan dai zai yi maka rantsuwa da Alkur'ani bai san su ba, dan ban san abin da ya yi. Ban san shi ba gaskiya, magana ta gaskiya ban san abin da ya yi.
To
ban san shi ba, kun ban san shi ba.
Na'am, kamar duk da cewa ka san yanzu wato ɗan ƙurarren lokaci ne, watanni su kusan 6, ga kuma yadda aka samu jihar da kuma yadda yanayin shugabanci ya zo. A shugaban ƙaramar hukuma ba wata wuƙa da nama yake da su ba wanda zai gudanar da wasu ayyuka da za a gani a ido a yaba. Shin baka ganin cewa akwai waɗansu ƙananun ayyuka waɗanda ƙaramar hukuma take iya yi, musamman wanda aka naɗa shi a matsayin na riƙo, wanda kai ba lallai a ce ka san da su ba?
Malam Ashiru, ina tabbatar maka da cewa ni abin da na sani, Ni akan abin da ya shafi matsalar tsaro wanda ita ce take addaba kowa akan duk jihar Zamfara. Na ɗauki waya na kira wani babban mutum domin na san dalilin ne da cewa wanda ya sa ya ce man yi haka nan. Saboda ya san da cewa mu muna da saɓani akan abin da ya shafi shi kan tuma. So amma ni duk abin da nake da saɓani da mutum, in dai abin da ya shafi al'umma ne, so zan aje saɓani na da kai in zo a haɗu a yi ma al'umma aiki. Ranar da aka kai wani attack bayan sallah da kwana ɗaya a garin Magamin Diddi. Na ɗauki waya yawa, na ɗauki waya na kira wani babban mutum, na gaya mai ga halin da ake ga halin da ke gaya mai ce, honorable, duk abin da za ka yi ko kuma duk abin da kake nema a yi maka na tallafi, ka kira kantoman ku, domin kantoman ku haka yake kamar gwamna cikin jiha, shi a gwamnan Maradun haka yake kamar gwamnan Maradun. Na ce haka ya rance ma, ya ce an ba shi kuɗi, yana da kuɗi, yana da duk ikon da zai yi akan jami'an tsaron da suke yanki ne, duk taimakon da kuke nema zai yi Yawa, abin da ya shahi ko wani abu.
wajen ayyukansu.
Na ɗauki waya na kira wannan kantoman, ya sani na sani, kuma Allah ya san na kira shi. Na ce mai ga halin da muke ciki, a kawo mana ɗauki. Wanda wallahi tallahi har mutanen nan suka zo suka kashe wani mutum ɗaya har cikin garin Magami, suka je duk inda wani shagon mai caji suke, suka je suka kwashe wayoyi suka fita, suka ebi kayan shago, abubuwa dai barkatai, wayoyin mutane da kuɗaɗɗakin mutane sun ɗauka sun tafi. Na rantse da maka da Allah, ba wai ya ce ma ya sake kira na da cewa gashi gashi an yi kaza ba. Na rantse maka da Allah, ya yi jaje akan abin da ya shafi wurin nan, ko a rediyo ko a ya buga waya, har yanzu bai yi shi ba.
Kai da ka kira shi ka sanar da shi, ka same shi ta waya ku yi magana baki da baki?
Na same shi, ya san na same shi, kuma na kira shi na gaya mai ga halin da ake ciki.
Lokacin da ka kira shi, lokacin da abin yake faruwa ne ko bayan ya faru?
Lokacin da abin yana faruwa, lokacin abin yana faruwa, na ce a yi wani abu kar abin nan ya zo samu matsala.
Me ya ce?
Na rantse maka da Allah, ya ce man za a yi wani abu, amma za a yi wani abu, me ya kamata in an yi wani abu ko kuma in za a yi wani abu, ni ko ba a sa kira na ba, abin da ya shafi security ba sai komai an bayyana ba. Garin nan nake, babu abin da na ga an yi, babu jami'an tsaron da na ga an kai sun kawo ɗauki, babu su. Ba wani ɗauki da aka kawo. Kuma yanzu abin da nake tabbatar maka, hanyar Magami, hanyar Maradun da nan Maradun zuwa Magamin Diddi zuwa Hwaru, na rantse maka da Allah, in naira miliyan maka an ka ka je Magami ka dawo ga miliyan ɗinka, wallahi tallahi in ba da jami'an tsaro ba ka je ba.
Ba hanya.
Babu wata rana wadda 'yan ta'addan nan ba su zauna cikin, ba su tsaya a kan hanyar nan su kashe mutum ɗaya, su kashe mutum biyu. Akwai garin da yanzu haka cikin Maradun yake, Aljimma. Shi wannan garin yanzu haka abin da ka tabbatar maka, yan garin in za su taya su yi sayayya sai sun yi convoy ta irin mashin da ya shahi 15.
Wato sai an tara da jama'a haka.
Wallahi sai an tara jama'a. In za a sau kaya sai an rubuta wannan, rubuta wannan me za a so ma, wannan me za a rubuta ma, wannan me za a so ma. A haɗu mutanen nan su yi escort, ba su da soja ko guda, ba su da manfar ko guda. Illa su wannan garin Aljimmat askarawa ne, mutum uku ne, mutum uku ne. Kuma mutum uku ɗin nan bindiga guda ce gare su. Har yanzu bindigogin muna ta kira a baya a baya, to har yanzu dai ba saƙon bai kai ba inda ya kamata. Kuma yanzu hakan.
Na'am.
Na'am.
A kana magana
Yanzu halin da ake ciki a kan yankin wannan garin, ina tabbatar maka halin da suke ciki, ko kuma in ce maka wannan yankunan tsakanin Magami, Aljimma, Tunga Haya, Kwamcewa, sai Tudun Gata, Sabon Sara, babu wani mutum wanda ya isa ya yi yawo da mashin zaman yanzu, baka isa ba. Baka isa ba. Ko kai waye baka isa ba. Baka isa ba kai yawo da mashin saboda halin da ake cikin tsaro. Amma har yanzu babu wani tallahi da shi kan tuman ya kai. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya san halin da Magami take ciki, ya san halin da Aljumma take ciki, ya san halin da Tudun Garka take. Da duk ƙauyukan nan da ka ji na zana maka daga farko, duk halin da suke ciki ya sani.
To, saboda haka baka ganin cewa shi lamarin tsaro lamari ne kusan gwamnati ma ta jiha tana kukan cewa ba ita take da jami'an tsaro na soja da 'yan sanda da sauran masu sanye da kayan sarki ba? Tana kuka da cewar gwamnatin tarayya ne take da wuƙa da nama na wato shiga cikin al'amarin tsaro dumu-dumu domin ta yi shi, to balle kuma a shugaban ƙaramar hukuma.
Abin da nake so ka sani, shi dai abin da aka so, kamar yadda mai daraja gwamna ya faɗa cewa ba su suke da sojoji ba, haka ne, ba su suke da 'yan sanda ba, haka ne. Suke da ne ba haka ba, a wannan askarawa su kaɗai ne nasu. To amma abin da ake so ya zamana a ce ai shi kantoma idan aka yi abu yana ƙoƙari. Yanzu kamar kullum ina misali da shi, akwai wani kantoman ƙaramar hukumar mulkin Bungudu. Honorable Nura, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi da irin ƙoƙarin da yake. Mutunan nan ai yabon gwani ya zama dole, domin wannan mutumin da nake yaba ban san shi ba. Ban taɓa gaisa da ba, hasali shi kai ne wallahi bai san ni ba. Amma me yasa nake yabo ne? Saboda abin da yayi na alheri. Na rantsi maka da Allah, mutumin nan duk abin da ya faru yankuna ne sai ya tashi ya kai ɗauki ya ce da abin da ake ciki, ko kuma ya faɗa musu ya kwantar musu da hankalinsu. Amma ina rantse maka da Allah, tun bakin wani hari da an ka taɓa kaiwa Aljimma, ran da mataimakin gwamna ya je, sun ka je tare da kantoma, wallahi tallahi babu inda an ka taɓa kai hari mutumin nan ya tashi ya taka da ƙafa sai ya kai. To ya za a yi a ce mutunan nan matsayi na jagora wurin nan a ce ba yayin abun da ya dace, kuma mu matsayinmu na 'yan yankunan nan mu zo mu yi shiru kawai a bar talakawa da 'yan siyasa ana cutar da su, ba wani taimako da ake masu, wanda yanzu haka kai baka isa ba. Ni yanzu matsayin mu duk wallahi duk siyasar da kai baka isa ka je ka same shi ba ya ɗauki 3,000 ya baka, baka isa ba. Ban san wanda yake ba 3,000 ba in ba irin su ba 'yan gida ne, tunda yanzu ya siyasantar da harkar. Duk wanda a ciyaman na fati tun daga bakin rumfa har maza ba duk ba su tare da shi ya.
To Honorable Bello, gashi yanzu a shi mai daraja gwamna ya ƙara masu a wa'adin wata 3 kamar yadda ka ambata. Shin wani kira za ka yi ma shi mai daraja gwamna akan ya ƙara sanya ido sosai da ga su ƙananan hukumomi, ganin cewa akwai waɗanda ba su sauke nauyin da rata musu ba na wata 6, gashi kuma ya ƙara masu watanni 3 a kai?
Kamin yanzu ni yanzu kaga abin da ya shafi ƙaramin hukuma ta Maradun. Har yanzu abin da muke kira, wanda mun tabbatar da cewa kuma ana ganin kiran da muka, domin idan muka yabi gwamnati ai ana cewa mun yabi gwamnati. Kuma idan aka ce wani ya zagi gwamnati ai ana cewa wani ya zagi gwamnati. Kamar yanzu abin da shi kanar yan doton daji yayi, ai an faɗi cewa yayi kaza ya kaza. To inda bayan zo yayi magana nan muka zo mu yi magana, kuma ana ganin maganganun mu. Kuma ana yi ne kawai ana yin shiru. Amma abin da ya shahi yankin mu ne yanzu kaga karamar hukuma ta Maradun ta biyu, in bayan dan majalisa da muka da shi wanda ya ciwo zaɓe, babu wata kujera wadda gwamnati ta muna har yanzu. Shin a hakan za a ce kuma yanzu gwamnati ta dawo ta sake cewa mu mu zaɓe ta akan cewa an yi kaza an yi kaza? To akan ne yanzu ni ne zan ce ma mutane na an yi man ko kuma an yi muna, wanda zan cewa ai ko dan mukami kaza ya kamata ku zaɓi gwamnatin nan ta Dauda kaza kaza. Ban san me zan ce ma mutane na ba yanzu haka. Ruwan tambayoyi ana muna su, ban san me zan ce musu ba, ban san shi ba. Babu abun da ni zan cewa gashi an yi ma Maradun ta biyu a point ne wanda za ta iya riƙe mutane, wanda mutum guda zai iya riƙe mutum 10, babu shi. So ya zan yi shiru in zo in ce kawai a zo a yi rufa rufa a yi gwamnati ne? Na rantsi da girman Allah, in dai haka za a tafiya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani mai iya sa ni in yi rakiyar gwamnatin nan 2027. In dai haka za a tafiya haka, babu wani mai sa ni in yi rakiyar wannan gwamnati.
Ganin cewa ba a riga an kai can ba, ba a riga an kai can din ba, ba a kai wannan gaba din ba.
Malam Ashiru, wallahi Malam Ashiru,
Menene kiran ka? Kira ya kamata ka yi da jan hankali da a gyara.
Ai wannan yana ɗaya daga cikin kira, yana ɗaya daga cikin kira. Kiran da nake, shi gwamna ya hankalta in wasu mutane suke son a kawo masa cikas da mutanen da suka yi masa ƙoƙari ke hankalta, wannan mutanen da suke son su kawo wannan cikas ba masoyansa ba. Domin ni kamar ko da yana faɗi, mu muka yi ƙoƙarin da ya kamata a saka mana da alkhairi.
Kuma mu abba a saka ba. Mu muka ba da ƙuri'a 9,000, sun ba da ƙuri'a 3,000. To ya za a zuwa a ce a yi musu abun da mu kwata-kwata babu abun da an kai mana yankin mu? Ya za a yi haka? Ya za haka? Ya za ka zo ka sanar da mutanenka inda an ka samu ƙuri'a nan 9,000, to yau jama'a ku zaɓi Dauda, a samu ƙuri'a 10,000? Ya za a yi a yi wannan kamfen? Ban san me zan faɗa ba. Kuma ni mutane da suka tambaye ni, ban da amsa da zan ba su. Saboda haka kiran da nake da shi Dauda, mutanen nan har idan ya ce zai ƙara musu wata 3, to kamar ni yanzu yanki na, a ɗauko ɗan Maradun ta biyu a ba shi jagorancin Maradun. Kowane ne, in dai Maradun ta biyu yake, wallahi tallahi ko ban san shi ba, a ɗauko shi a bashi. Domin in aka yi haka, su mutanen yankin nan za su tabbatar da cewa ana damawa da su, ba kawai an ɗauki an yi takin sa ba ne a siyasa. Domin idan aka yi haka, za a ce an ɗauki ɓangare guda, ɓangare guda, su a shafafi da mai, su aka so, ko kun yi aiki ko ba ku yi aiki ba, ku za a ba abinci, su kuma waɗancan a ƙyale su, ko sun yi aiki a ƙyale su, a ba su da yunwa. Saboda haka haka ne an kai muna. Mu muke da mutane da a tallafa muna.
Ko kuma dai a yi ƙoƙarin ja masa kunne da ko kuma a ce ja musu kunne domin su yi abin da ya kamata ga kowa.
A'a, ba wani ja musu kunne, babu wani ja musu kunne. A yi muna adalci, a ɗauko mana ɗan yankin mu shi ma a dama da shi cikin gwamnati, domin har yanzu yana tabbatar maka yan ba ɗan majalisa ba, ba abin da muke ci. Kullum muna faɗa ba abin da muke ci.
Na'am, to duba da yanayin lokaci.
Amma yanzu Abin da nake ƙara kira ga su 'yan majalisu, su yi wa Allah su tabbatar ma da cewa talakawan jihar Zamfara nan don su suke jagorancin nan, kuma su sani su kansu akwai ranar da za su dawo wa talakawan jihar Zamfara nan su nemi buƙata da su. Su 'yan majalisu sun san halin da talakawa suke ciki. In sun gamsu da mulkin kantomomi, 'yan majalisu sun sani. In kuma su gamsu ba, 'yan majalisu sun sani. Saboda haka ina ƙara jinjina da kuma kira ga su 'yan majalisu da suka yi kyan kai suka ce sai sun yi bincike akan abin da ya shahi su kantomomi kamin a ce wai har su tantance su. Mallam Hashimu. Wannan abun shi ne kira na ga su 'yan majalisu su ƙara yi wa su ƙara cikawa talakawan jihar Zamfara alƙawarin da suka yi musu cewa za su yi musu adalci akan abin da ya shahi doka. In suka ga abin da aka kawo bai daidai da hankali ba ko bai daidai da abin da talakawa za su amfana ba, ba za su sa hannu ba ko buƙatar waye. Saboda haka muna ƙara jinjina gare su akan abin da suka yi. Kuma ina ƙara kira ga shi mai daraja gwamnan Zamfara da mutuntawa da karantawa ya ɗauki ɓangaren fati ya daraja su, ya girmama su, ya yi musu mukaman da za su taimaki 'yan jam'iyya. Saboda har yanzu fati ba abin da aka yi da ita, fatin jihar Zamfara har yanzu tun da an ci zaɓe. Yanzu mutanen nan aka zo aka ce yanzu aka zo aka ce a sauke ciyaman fati, an sake cira, an sake wani, an sake wani. Duk ciyaman nan na fati ba wanda aka ba 100,000 ba. Har yanzu ba wanda aka ba 100,000. Da Allah yanzu an zo an sauke su, shin ni ka hana su yi da kantin su koma wani fati su fara kawo matsala tun yanzu? Duk ciyaman ɗin fatin da an local government ya san halin da jam'iyya take ciki. Duk ciyaman ɗin ward ya san halin da jam'iyya take. Duk ciyaman na rumfa ya san halin da take ciki, jam'iyya take ciki. Wallahi tallahi idan aka zo aka cire ciyaman nan, wallahi tallahi siyasa Zamfara ta PDP ta samu matsala. Wannan shine sakona zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara.
To Honorable Bello Hussaini a Magami, Maradun Local Government, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tattaunawa a cikin wannan shiri na Farar Aniya Laya. Da fatan lokaci na gaba idan muka kwankwasa ƙofa za a buɗe domin ƙara.
To madalla, ƙarshen shirin namu na wannan lokaci kenan. Dama ce gare ka mai kallo da mai sauraro, idan kana da sha'awar shigowa cikin shirin, za ka iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi: 08133376020 ko 08139177665 ko 08164949696. Haka ma za ku iya tafka muhawara ko tsokaci kan labarai da rahotanni da ma dukkanin shirarruwan da muke wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, X, Instagram, TikTok, WhatsApp, YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.com.ng, ko a tura mana saƙo a adireshin mu na intanet, wato faraatv@gmail.com. A madadin shi kan shi bakon namu, Honorable Bello Hussaini Magamin Didda Maradun, da ma abokin aikin namu Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, duka-duka ni da na shirya na kuma gabatar, Nura Muhammad, ke cewa sai wani jikon, wai kare ya zubar da tsamiyar kura.